كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر.
Ba caji da wannan zaka amfani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء يا ذا المن والجود والكرم. Yan uwa musulmi masu albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani na Ramadan, wanda bisa izinin Allah da yardansa al'amarin zai ci gaba. Yau muna 22 ga watan Ramadan 1446 Hijiriya, wanda ya yi daidai da 22 ga watan uku 2025 miladiya in ya inganta.
Na'am.
‘Yan uwa, muna nan a suratul Muddathir, za mu tashi aya ta 16.
Insha Allah.
Muna bayani dai akan Walid bin Mughira, wannan arne kafiri matsiyaci tsinannen Allah.
Na'am.
Shege kamar yadda Allah ya siffanta shi.
Utullin manna'in lil khair, mai hana, wato ba laifi ne ban Allah tsine ma wata halitta kai ma ka tsine masa, amma babban laifi ne ka tsine ma wani ko ka zagi wani Allah bai tsine masa ba.
Ba'da
Amma Allah ya tsine masa babu laifi ki tsine masa. To shi wannan Allah ya la'ance shi. Mun ji dai baiwan da Allah ya masa na 'ya'ya da dukiya, amma kuma cikin rahamar Allah, Allah ya fitar da wasu musulmi daga jikinsa. Akwai Khalid bin Walid, akwai Hisham bin Walid, akwai Walid kuma bin Walid. Su uku a cikin su 10, shi dukansu ukun nan musulmi ne. Baiwa ce ta Allah.
Na'am.
Allah ce kalla rad'un, a'aha tsawa ne. Wato kamar kina abu a ce dakata dakata. Innahu kana li ayatina anida. Shi ya kasance game da ayoyinmu mai taurin kai ne. Yawwa, to kar fa ke ɗauka wai shi kaɗai wancan Walid ɗin. Kin ga ma a Ƙur'ani ba sunan shi, sai dai sifofinsa.
Mm.
Domin Ƙur'ani yana kiran sifa ne ba kiran suna yake ba.
Na'am.
In ka ga ya kira suna, to ko don girmamawa ko kuma don ya wulakantar.
Na'am.
Yawwa, in ya kira suna don ya faɗi alkhairinka ko kuma don ya wulakantar da kai in ka matsa ma addinin Allah ko manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wurare da dama a Ƙur'ani wanda Allah ya kira suna, amma ya kira sunan ne domin bayyana wasu hukunci.
Mm.
Hukunci wanda ya shafi kusan kowa da kowa na al'ada, kamar irin su Zaidu ɗin.
Mm.
Domin abin da ya sa aka bayyana sunansa shekara ɗaruruwa kafin aiko manzon Allah, su Larabawa sun mai da wannan wato tabanni ɗin kamar addini su a gare su. Ki tsinci ɗa, ɗan da ba ke kika haifa ba, ba 'yar uwanki ta haifa ba, ba wani ya haifa ba, amma ya gaje ki tamkar yadda ɗanki zai gaje ki. To Allah yana so ya ɓata wannan shiri,
Mm.
ya ɓata wannan mugunyar al'ada. Annabi Muhammad shi ma sallallahu alaihi wasallam har ya yi wannan ɗa wadda matarsa Khadija ta bashi.
Wasallam.
To don a ɓata hukuncin kada ya ci gaba a musulunci, shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ayoyi ko sura da ta ƙunshi wannan bayani na musamman.
Mm.
Aka ce zai rabu da matan shi kuma kai Muhammadu za ka aura, don a kashe wannan al'amari.
Mm.
In ka auri matan da da kake cewa ɗanka, to a san cewa ɗanka sai na tsatsanka. Ina fatan mun gane.
Na'am.
To in ba ire-iren waɗannan wurare ba, ko kuma wani ya matsa wa manzon Allah ko Annabi Muhammad ko wasu manzanni kamar Annabi Musa da Fir'auna.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wato in jabbarancin mutum ya kai matuƙa, girman kanka ya kai matuƙa, ɗagawarka akan addinin Allah ya kai matuƙa, to Allah kan jawo sunanka ƙarar don duniya ta san ka.
Mm.
Ya baza sunanka a faifai don mutanen duniya su tsine maka kamar yadda Allah ya tsine maka.
Mm.
Shi yasa Allah ya ce wa inna fir'auna la'ala.
وقارون وفرعون وهامان.
Shi kenan gwamnati ta haɗu ga Ƙaruna, ga Fir'auna, ga Hamana, su ne matsiyatan dama. In aka kira limamai shi kenan, in aka ce shugaban ƙasa da gwamnoni, kaga an ja kowa.
Mm.
Yawwa, to waɗannan uku a gwamnatin Fir'auna su ne dama gwamnati.
Sun kokai matuƙa wajen yi wa Annabi Musa da Haruna.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
To shi yasa Allah ya kira su, ya jawo sunansu a sarari domin irin ɓarnan da suka yi wa Annabi Musa da Harun na rashin imani da su, na rashin biyayya zuwa ga Allah. Amma in ba haka ba, Ƙur'ani kullum yakan amfani da mausulat ne, wato sifofi ne, sai dai ce allazina kawai, waɗanda suka yi kaza. In kina ciki sai ki ji kamar da ke yake yi, amma in kika ji har an kira sunan ki karara, to abin ya girma. Kamar wa? Tabbat yada abi
تبت يدا أبي لهب وتب.
Kaga ƙarshen surar sai Allah ya ce mai wamra'atuhu.
وامرأته حمالة الحطب.
Saboda sharri da suke wa manzon Allah, abin ya kai da a kira sunansu a baza shi a faifai, kowa ya san irin abin da suke yi wa manzon Allah na cutarwa. Shi yasa Allah ya kira su, ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Abi Lahab ya halaka. Ƙarshe ce kuma da matarsa, don ita ma tana taimakon mijinta akan shiga gidaje da take yi wa mata, tana cewa kun dai san ni matar ɗan uwan baffan Annabi Muhammad ne, sallallahu Muhammad ne sallallahu. Kun ga Muhammadu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku bi shi, kar ku yarda da shi, makaryaci ne, kaza kaza kaza. Wanda har gobe ba a rabo da irin waɗannan matan masu kashe aure. Sai sun daidaici mijinki, mijinki ba ya nan, su faɗa yaya yana miki kaza, yana miki kaza. To zauna sakarya, kar ki nemi yancin kanki, karki kaza, karki kaza. Ko ba a samu, in ba a yi sa'a ba, daga ɗan tallace-tallacen turare ne da kaza da kaza, kun san irin su ai. In ta ganki ba ki da hankali ko kuma wawuya ce, ta sa ki a hanyar bokanci, ko ta sa ki a hanyar bori, ko ta sa ki a hanyar ƙila ma ita ma tana yi. Ki kawo kaza, ki kawo kaza, a gyara miki zamanki da mijinki. To irin waɗannan su ne Allah yakan kira su ƙarara, ya baza su a faifai domin ya la'ance su, kuma sauran duniya ma ta la'ance su. To kun ga shi Walid bin Mughira, sifofinsa Allah ya ambato, domin duk mai sifa irin nasa har kiyama ya shiga daidai suke. Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, zan kallafa masa gobe kiyama ya hau wani dutse da ake ce mishi Sa'ud. Shi wannan dutse na Sa'ud, kamar yadda ya zo a hadisi, as-sa'udu jabalun min nari. Wato annabi ya ce Sa'ud wani dutse ne na wuta, yas'adu fihi al-kafiru, kafiri zai ta ƙoƙarin hawan shi 70 kharifan, shekara 70, thumma yahwi fihi, sannan ya gangaro ya faɗo cikinsa, kazalika a cikin wannan wuta, abadan, har abada. Wato wani dutse ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, mutum zai kafiri zai ta ƙoƙari da ƙarfin tsiya sai ya haushi. Kafin ya haushi ya samu shekara 70 yana ƙoƙarin hawan shi. Idan ya hau, to zai dinga gangarowa, kuma ba zai burki da shi ko ina ba sai cikin mazaunin shi a cikin wutan jahannama. Haka Imamu Ƙurɗubi ma ya zo da shi, ya ce wani dutse ne mai santsi, sai ya kai saman shi sannan ya gangaro da shi fi jahannama, ya fada da shi cikin wutan jahannama. Wa huwa alfu amin qabla an yabluga qarara, sai ya yi shekara 1000 kafin ya kai wurin zaman shi a jahannama. Allah ya tsare mu.
Amin.
To.
Irin wannan azaba nan za a sa Walid bin Mughira, nan za a sa duk wani maƙiyin wa'azi, maƙiyin Alƙur'ani, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai kallafa mushi hawan wannan dutse kuma ya gangaro da shi, ya tafiyan shekara 1000 kafin ya isa mazauninsa a jahannama. Don haka in baka son Ƙur'ani, in baka son wa'azi, in baka son mai wa'azi, to akwai matsala a cikin imaninka. Kar ka zamo abokin zaman Walid bin Mughira gobe kiyama a jahannama a wannan wuri na Sa'ud. Me yasa Allah zai mushi wannan azaba, shi Walid da wanda duk ya kama da shi? Ga dalili: innahu fakkara wa qaddara, ya yi tunani sai ya ba da mummunan fassara. Shine kawai takaici da Hausa. Kun san Ƙur'ani yana ɗauke da wasu kalmomi wanda a Larabci in ka san Larabci sai ka san ma'anansu, amma in aka ce ka fassara su da wani yare sai dai kai kwatance kawai. Wato ya yi tunani sai ya ba da wata fassara fi sha'anin nabi wal Qur'an, akan al'amarin annabi da Alqur'ani. Wato shi wannan kafiri, kamar yadda malamai suka ce, wato wata rana ne ya wuce sai ya ji manzon Allah ya salli wa ya qara'ul Qur'an, yana sallah yana karanta Alqur'ani. Shi wannan arna fastama li qira'atihi wa ta'athara biha, ya saurari karatun manzon Allah, abin ya masa tasiri a zuci. Allah bai nufi shi da musulunci ba.
Na'am.
An gane da kyau. Fantalaka alwalidu hatta ata majalisa qaumihi. Daga nan Walid ya tashi ya zo majalisar mutanensa, club ɗin shi, min Bani Makhzum. Faƙala, sai ya ce masu: wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman. Ni na ji zance daga Muhammadu ɗazu-ɗazun nan, na ji wata magana daga Muhammad. Shi ba zai ce sallallahu, ku ce mana sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Matsiyacin abin da ya faɗi, ku ji kamar zai musulmi. Ya ce ɗazu na wuce na ji Muhammad yana karanta
Sallallahu alaihi wasallam.
wata magana ɗazu-ɗazu nan, na ji shi yana karanta wata magana. In ji shi ba anifan ɗazu-ɗazu nan. Yawwa. Wa ma huwa min kalamil insi. Kai, zancen nan da na ji Muhammad na karantawa ba na mutum ba ne. Wala min kalamil jinni. Kai, zancen nan ba aljannu ba ne. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Wallahi inna lahu la halawa. Kai, wannan zance da zaki yake. Wannan zance da na ji ba maganar mutum ba ne, ba maganar aljani ba ne. Kai, zancen nan yana da daɗin ji. Wa inna alaihi la talawa, yana da daɗin sauraro. Wa inna alahu la musmirun. Kai, wannan zance saman shi akwai wasu 'ya'yan itatuwa masu daɗi, masu ban sha'awa. Wa inna asfalahu la magada, ƙasan shi kuma kai wurin arziki ne. Kun ji kamar duk ya tsarkake Alƙur'ani. Wa innahu la ya'lu wa ma ya'lu alayhi. Kai, wannan zance duk wanda ya ce zai buga da shi sai ya kashe shi, zai sama da shi. Ba abin da zai gagari wannan zance. Kun ji duk yana ta tsarkake, yana ta tsarkake Alƙur'ani, yana ta tsarkake maganar Allah. Wannan zance a Hausa kamar ki ce me ya fi ƙarfin kowa, ba wanda ya fi ƙarfin wannan zancen a cikin halittun Allah. Shine la ya'lu wa ma ya'li alaihi.
Shi ne zai ɗaukaka, ba wani wanda zai ɗaukaka a kansa. Ya gaya musu haka. Thumma sarafa ila manzili, daga nan sai ya juya ya tafi gidansa. An ce kwana da kwanaki, a wata ruwaya ba su ga kuma ya fito fada ba. Fakalat Quraishu, sai Quraishawa suka ce, laqad saba'a wallahi Walid. Shikenan Walid ma an ja shi. Muhammad ya ja Walid. Kaga ko fitowar ma da yake tun da ya ji wannan karatu ma ya kasa fitowa. Muhammad ya ja Walid. Shikenan saba'a. Naka ce saba'a wato kamar kina ɗariƙa ki kauce ki dawo sunna. Kai, kun san ko ahalin ɗariƙa ai sukan yabe mu, musamman malamansu. Shiƙiyan ne lashararan da ba su san addini ba, su ne suke akan ta faɗa da su. Amma ku lura da kyau, malaman nasu sai dai su turo su su yi muzahara a titi, su yi maukibi, su yi maulidi, su zagaye gari, amma malaman suna gida abinsu. To in ko da gaske ne, ai inda addini ne ai kowa na sallah da ai da su za su jagora ko? A'a, daga nan fa Walid shiru. Aka fito majalisa shiru ba Walid. Sai Qurayshawa suka ce shikenan Muhammad ya ja Walid. A'a. Wala tasba anna quraishun kulluha. Tunda ko an ja Muhammad, ai Muhammad ya ja Walid, to Qurayshawa ma gaba ɗaya su ma za a janye su. Tunda babba ne a cikin Qurayshawa. Yawwa, faqala Abu Jahal, sai Abu Jahil ya ce, ana akufi kumuhu, ku rabu da ni, zan je in same shi kawai, na isa muku, ni kaɗai za ni same shi, na isa muku. Mu ji mai ne ya sa kwana biyu tun da ya ce ya ji maganar Muhammad, ya ji maganar Muhammad a karatun Qur'ani, ku bari za ni tuntuɓe shi ji. Fantalaka, shikenan sai ya tafi gidan Walid bin Mughira. Hatta jalasa ila janibil Walid hazinan. Kamar ni da Malam Ibrahim ɗin sai zo ya zauna, ga shi ga Walid bin Mughira suna kusa-kusa, amma ya zauna ya ɓata rai. Ga al'ada nan ka ɓata rai zan ce mai lafiya? Ka zo gidana ka zauna kusa da ni ka ɓata rai. Abu Jahil bai ya samu lafiya? Faƙala lahul Walid, sai Walid ya ce mushi, mali araka hazinan ya bi na akhi, ya na ganka ranka a ɓace ya kai ɗan ɗan uwana. Tunda dukansu, na gaya muku dukansu ‘yan uwan mahaifin manzo Allah ne, musamman shi Abu Jahil. Ya aka yi ka zo gidana ka zauna kusa da ni kuma ga ka cikin baƙin ciki? Faƙal, sai Abu Jahil ya ce, kai fala ahazan, ya ko ba zan yi baƙin ciki ba. Wa hazihi quraishun tajma'u laka malan liyu'inunaka bi ala kibir sinnika. Ga Qurayshawa nan suna ta ƙoƙarin su tara maka kuɗi ne su kawo maka saboda ka tsufa. Ji wata hikima. Mun lura ƙila tsufa ya sa an ja ka, yanzu ƙila ba ka da kuɗi, to Ƙurayshawa suna ta ƙoƙari su tara maka kwabbai a zo a baka kuɗi da ka tsufa. Wa ya za'amuna annaka zayyanat kalamu Muhammadin wa sabbata. Suna cewa, Ƙurayshawa suna cewa maganar Muhammadu ta baka sha'awa har ya ja ka, ka koma ruwa, ka koma wajen shi. Litusiba min fadli ta'ami, ka koma ka je ka samu ragowar abincin Muhammadu, in ya ci saura ya baka. Eh, kai ma ka shiga cikin sahabban Muhammadu. Kun ji iskanci, in ji Abu Jahil.
Wata nalumin malihi, ka samu wata yar dukiyarsa. Don an ce yana sayan mutane. Kun san haka nan farkon Izala ake cewa.
Na'am.
Ai Yahudawa suke ba su kuɗi suna gina masallatai. Ko kun manta? Fagadibul Walid. To mai kuɗi ka ce mushi bayi da kuɗi yaya? Sai ya fushi. Ni ɗin ne za a ce ban da kuɗi sai an tara mun wani kuɗi? Faƙala sai ya ce, alam ta alam quraishun anni min aktharuhum malan wa waladan. Wato in ba ka zauna cikin manya ba ka san irin wannan kalma ta alfahari. Qurayshawa ta yi hauka ne, ba ta san a cikinsu na fi kowa yawan 'ya'ya da dukiya ba. Wani kuɗi Muhammadu zai nuna mu har in koma wajen shi. Wato shi mai kuɗi bayi son a gane kuɗin shi masu ƙasa balle a ce ba kuɗi. Kun gane da kyau?
Na'am.
Shi wanda ya yi kuɗi ko yana shi sa annabi ya ce ku tausaya wa mutane uku ko?
Na'am.
Mai kuɗin da ya rasa. Shi kullum zai gwada miki abin jiya fana nan ne. Sai fa mai imani shine yadda Allah na bayarwa yana karɓe sai ce a da dai mun yanzu ko alhamdulillah. So sai shiga faɗa. Su Qurayshawa ba su san cewa na fi su yawan ‘ya'ya da dukiya ba. Wahal shabi'a Muhammad wa ashabu min yaushe ma ko ma Muhammad ya koshi da abincin da shi da sabon shi ba. Me za ni ci a wajen su? Shi mai kuɗi ba abin da yake jini irin kaskanci. Ya koma gindin malami, maimakon shi ke ba malami sadaka. Yaushe Muhammadu ma ya ci abinci ya rage daga shi, yaushe ma suka koshi har da za ni ci wani abu, hatta ya kuna lahum fadlu ta'amin, har ya zama suna da wani wai sauran wani abincin da za ni da ci zan ci. Yaushe ma ya ci ya koshi, ai zaka ba da saura ne idan ka koshi. To yaushe Muhammad ya ci ya koshi har da za ni samu a ce za ni ci wani sauran abincin Muhammad. Sun makama ma Abi Jahil, daga nan sai ya miƙe shi da Abu Jahil hatta a ta majalisa kaumi, har suka dawo inda ake fira, inda ake zaman hira na mutanensa. Suka dawo, kaga ya ribato shi, ya ka dubi yadda ya tsarkake Qur'ani ya tsarkake, amma ka lura yadda Abu Jahil ya jawo ya dawo da shi. Faƙala lahum, sai ya ce musu, tazumuna anna Muhammadan majnun fa ra'aytumuhu yakhanaq. Kaga abin da ya ji na Qur'ani yana nena mashi tasiri, Allah dai bai dai imani. Sai ce ya ku Qurayshawa, kuna cewa Muhammadu ya yi hauka, to kun ga yana shaƙe mutane ne? Kaga kamar da gaske. Da ya zufa majalisa ne, kun ce Muhammadu na shaƙe mutane, to kun ga yana shaƙe mutane? Ƙalu Allahumma la, suka ci ba mu taɓa gani ba. Ya ce to ta zama muna annahu kahinun fa har ra'aytumuhu takahana qattu qattu. A ka'idar larabci qattu ma maza kenan, faqat ma sayati kenan. Shin kuna cewa yana shi boka ne? Kun taɓa ganin yema wani boka a da? Da ɗai kun taɓa ganin wani ya je wurin shi da sunan bokanci? Suka ce me? Ƙalu Allahumma la. Suka ce mun taɓa gani. Ƙala tazumuna annahu sha'ir. Kuna riya, kuna cewa kuna ɗaukan Muhammad mawaƙi ne, abin da yake karantawa tamkar waƙa ce. Fahar ra'aytumuhu na tsaka bi shi'rin qattu. Tun da can zamanin jahiliya kun taɓa jin Muhammadu na faɗin waƙa, yana shirya waƙa? Ƙalu Allahumma la. Suka ce a'a, ba mu taɓa gani. Kaga kamar duk ya tsarkake shi, ba mahaukaci ba ne, Ba boka ba ne, ba mawaƙi ba ne. Allahu akbar, Allah bai so da shirya mala.
Na'am.
Shirya na hannun Allah. Kun ga da Allah ya so da shiryar da sai ya ce musu me? Ina shaida muku ni daga yau kaza kaza. La ilaha illallah. Ko kuwa? To Allah bai so ba, wa ma tasha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi komi na hannun Allah, sai Allah ya so ka shirya za ka shirya. Ya ƙara tambayar su, ta za'umuna annahu kazzabun, kuna ce Muhammadu maƙaryaci ne. Kaga shi ne na nawa? Kusan na huɗu ko?
نعم.
Hauka, bokanci, waƙa, ga na huɗu. Kuna zacewa Muhammad maƙaryaci ne. Fa hal jarabtum alaihi kazban qattu? Ko a da can kafin ya ce an mushi wahayi kun taɓa jaraba shi kun ga muku ƙarya? Qalu allahumma la. Suka ce a'a, ba mu taɓa gani ba. To fa qalat Quraish lil Walid, Qurayshawa sai suka ce wa Walid, to fa ma huwa, to ba mu bayani shi, shi Muhammad ya yake? To fa nan ne kuma Allah bai kawo shirye ba, tunda ba mahaukaci ba ne Muhammad, ba boka ba ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mawaƙi ba ne Muhammad, ba maƙaryaci ba ne. To kai Walid bin Mughira, ba mu bayani shi Muhammad menene? Kun ga da ya so sai ce me? Rasulullah. To Allah bai so ba. Fama huwa, wane ne, menene shi? Fafakkara fi nafsihi, kamar a Hausa sai ka ce sai ya zugum a cikin ran shi yana ta tunani. Ya rasa to ya dai riga ya ce musu hudun nan daidai ya tsarkake Muhammad, ya ce ba shi ba ne. To me ya rage kuma? Sai ya tunani shine sun makala can da yake Allah bai so shi da shirya mu, sai ya ce ma huwa illa sahir. Ina Muhammad ya ina da sihiri. Ma'anar sihiri wato nan da nan ya janye hankalinka. In kun lura a cikin bayanin shi, ai bai ce shi sahiri. Da ya duba shi ba mahaukaci ba ne, shi ba boka ba ne, shi ba mawaƙi ba ne, shi ba makaryaci ba ne. To sun mushi tambaya, to Muhammadu menene shi? Ya shiru, sai ce shi abin da yake gani kawai Muhammad ba wani abu ne ba face sahirun. A Hausa kamar ka ce maye ne, in ya sa abu a gaba sai ya ci nasara, shine sahir, mai sihiri ne, nan da nan ya ɗauki hankalin. Amma ra'aytumuhu yufarriqu bainar rajuli wa ahlihi wa waladihi. Sai ya ce kun ga alamar sahir ɗin, ba ku ga yana raba mutum da matan shi ba da ɗan shi da iyalin shi? Ba ku ga aikin Muhammadu kenan ba, da an ji magana shi sai ɗa ya bar uba ya koma wajen shi, mata ta bar miji ta koma wajen shi. To ai sahiru ne wannan, maita ne kawai, sihiri yake yi. Wa ma hadha allazi yaquluhu illa sihirun yu'thar. Wannan magana da yake Muhammadu yake faɗi wani maita ne ko wani sihiri ne mai cin zuciya. Allah bai nufa ba da yi imani. Fa zalika qawluhu ta'ala. To a nan ne shine Allah ya ce innahu fakkara wa qaddar. Ya yi shiru ya tunani sai ya ba da fassara mummuna ga Qur'ani, ko ya ba da fassara mummuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ba da kaddara wadda take mummuna. Innahu fakkara wa qaddar. To ga ya mana Walid, menene Muhammad, me waye shi? Innahu fakkara, sai da ya tunani tukuna sai ya ce sahiru, mai sihiri ne, yana raba mata da miji, yana raba uwa uba da ɗa, yana raba iyali da yan uwa.
Shine innahu fakkara wa qaddar. Yayi tunani ya ba da mummunan fassara ga Muhammad ko ga Qur'ani. An gani?
Na'am.
Ai alwalid ya fakkiru wa ya qaddar. Yana yayi tunani ya ba da mummunan kaddara. Walinarja ilaihi linara ma za fa'ala. Za mu koma mu ga mene ya aikata. Qala ta'ala, Allah ya ce thumma nazar. Wato sai ya ƙara duba a jalan nazara marratan ukhra, wato ya ƙara tunani, ya ƙara hangawa wani karo. Mutafakkiran fi sha'anil Qur'an, yana ta tunani akan tasirin Qur'ani daidai yake. Thumma abas, sai ya gimtsa fuska. Kaga ya san gaskiya ke. Abin nan da ya ji yana mushi tasiri, amma sai ya shamur wa basar zada fil qabd ala abus, ya ƙara gimtsa fuska, ya ƙara ɓata rai. Thumma adbar, ya juya baya. Wasta kabar, ya yi girman kai kawai, ki imani. Don Allah bai nufe shi da imani ba. Arada anil iman wa takabbara an ittiba'il huda wal haqq. Ya kauda kansa daga imani, ya yi girman kai daga shari'a. Faƙala sai
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Faƙala sai ce in haza, ai ma haza, wannan abu da Muhammad ke karantawa ba wani abu ne ba illa sihirun yu'thar. Kai, wani sihiri ne mai cin zuciya. Duk wanda ya ji abin da Muhammad ke karantawa sai ya kama ran shi, sai ya kama zuciyarsa. Inda kawai inda ya ba su fassara kenan. Faƙala in haza
إن هذا إلا قول البشر.
Kai, zancen nan ba zancen kowa ne ba, zancen wani gwanin magana ne cikin mutane. Maganan wani mutum ne mai iya magana kawai. Ayya, Allah bai nufi shi da shirya ba. To ya aka yi?
سأصليه سقر.
Sai Allah ya ce sa'uslihi saƙar, zan shigar da shi wutan saƙar. Ita wutan saƙar duk tana cikin jahannama ne. Zan shigar da shi wutan saƙar tun da ya ji gaskiya, ya gane gaskiya, kuma ya ƙi aiki da gaskiya.
وما أدراك ما سقر.
Me ya sanar da kai yaya wannan wuta take ta saƙar? Allah ya tsare mu daga gare ta.
لا تبقي ولا تذر.
La tubqi wa la tazar, ba ta bari jini ko ƙashi ko nama, in haɗiyewa take yi. Allah ya sa ba mu a cikin rabonta. Ita wutan saƙar la tubqi min damin, wani jini haɗiye shi take yi, wal azm, wani ƙashi murguɗe shi take yi, wallaham, wani tsokan jiki in an sa mata haɗiyewa take, gamawa da shi take, shay'an, wani abu. Fa iza uida khalquhum min jadidin, in aka ƙara dawo da halittarsu da farko, ta'awada ihraquhum bi ashadd mimma kanat, sai ta dawo ta ƙara laƙwame su fiye da yadda da ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa haka za abadan, haka za ta dinga cin su, ana dawo da su, tana haɗiye su, tana da har abada. Ba ta barin ƙashi. Ke ku yanzu duk mai tanki na san, amma wata ba haɗiye ƙashin kaza take yi. In ta murguɗa ta murguɗa ta ce yaushe rabon da musadu, sai ka ji shiru. To ita wannan wutar in ta aka sa mutum a cikinta, ba ta barin jinin mutum, ba ta barin ƙashin mutum, ba ta barin tsokan mutum. Kaga ya ƙare kenan ko? Allah sai ya ƙara halitto shi, sai ta ƙara haɗiye shi fiye da da ta yi mishi. Haka za a dinga yi har abada. Allah ya raba mu da saka.
Lawahatun lil bashar.
لواحة للبشر.
Ko da gadon bayan nan lawaha allau, mun san allau ai, kuna koyi larabci.
Na'am.
Allon gadon baya. Yanzu duk ba kusa a kan shi muke tsaye ba?
Haka ne.
Inda fa allon gadon bayan ki ya kare kuma ai zaman ba zai yi ba. Ko zai yi? To ko da wannan gadon bayan ba ta bari shi. Yawwa. Yanzu ko duk muna zaune albarkacin wannan allon ne. To wannan gadon bayan allon nan na gadon baya, ita wutar sakar ba ta bari shi. Balle ya samu ya iya zama, balle ya samu ya sha ko ya ci ko ya wani abu. Duk laƙwamin shi take yi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wa burzatil jahimu liman yara. Alaiha tis'ata.
عليها 19.
Ita wannan wuta ta sakar tana da wasu matsara 19. Masu ilimin lissafi sun ce let wato waɗannan kalmomi 19 akwai wasu miracles a ciki, sai kin zurfi a karatu za ki gane su. Tana da matsara mala'iku na wutar da suke tsaron wannan sakar ɗin su 19. Allah na tuba, ko mala'ika ɗaya ai ya isa, amma duk inda kika fito su buge ki. Hazanatuha almuwakkaluna alaiha, wanda suke tsaronta, 19 malika, mala'iku 19, min az-zabaniyatil ashidda, daga zabaniyawa su ne matsara, mala'iku matsara wutan jahannama. Kamar yadda Allah ya ce a wata aya, alaiha mala'ikatun gilazun shidadu.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ba mu siffar mala'iku da aikinsu. ‘Yan uwa, duk abin da kuka sani ne, aljannu wato shaiɗan Allah ya halicce shi daga mai wuta. Haka ne? Wuta. Mu kuma an halicce mu daga mai ruwa yam'u ko? Ruwan mani. Kakanmu Adamu daga ƙasa yam'u. Amma an sa mana wani yanki na shaiɗan cikin halittarmu. Kun san menene shi? Wannan wutar? Kun san meye ita? Abin nan da aka halicci shaiɗan da shi, an yanki wani yanki an sa mana a namu halitta.
Hasada. Hasada. Fushi.
An halicce shi da me?
Wuta.
To a zuciyarmu an sa mana me?
Fushi.
Fushi. Fushi daga me? Wuta ne. In kika yi zafi ne. Shi yasa annabi ya ce la tagadab. Kuma shi yasa annabi ya ce an hore ma shaiɗan yawo a jikinmu kamar yadda jini ke gudana a jikinmu. Shi ne fushi. Wani yanki ne na shaiɗan, na halittar shaiɗan. In kika yi fushi sai daga baya kuma a yi da na sani. Wata sai ta ce in ka haifi wajen uwanka da ubanka ka bani takarda na. Sai an bata kuma ta kwantsa ma ihu, wayyo Allah ta bani ta lalace. To ke kika ce a baki, kuma har kin ce in na haihu, ko? Ko ba a samu malamai?
Ana samu.
Ba wani abu ne fushi. Shi yasa annabi ya ce la tagadab. Hadisin ya ce farada da miraran, ya ta bin manzon Allah yana ausi, yi mini wasiya, kai mini wasiya. Annabi ya ce kar kai fushi.
Na'am.
Ya ƙara bin annabi, annabi ya ce kar kai fushi, domin fushi sai ya jawo maka aikin da na sani. Yawwa. Ko ɗanki ne ya ɓata miki rai, ki tuna bai da hankali irin naki. In za ki duke shi, samu wata 'yar sanda da za ki ɗan caccala mishi.
Kada ki sa kafa da hannu ga ga sai ki goce shi. Hushi ne hushi. Amma su mala'iku Allah ya halicce su da me? Haske. Nuraniya ne. Su wata halitta ce latifa nuraniya. Su haske, an halicce su daga haske. Shi yasa Allah ya ce su ne matsara, wato gilazun shidadu, wasu masu kaushi, masu haɓaɓɓaka, masu tsanani. La ya'suna Allah ma amara, ba su saba wa Allah duk abin da ya umarce su. Su halittarsu kaifi ɗaya ne, amma halittar ɗan adam da na aljani kaifi biyu ne. In ba ku gane kaifi ɗaya ba, shi ɗan adam Allah ya ba shi dama ya dama ko ya hagu ko ya hagu. Shi ko mala'ika inda Allah ya ce kawai ya yi ke yi. Ke ko ga ruwa ga wuta, sai ki zaɓi ɗaya, zaɓin ki ne. Ga giya ga nono, zaɓin ki ne. Ga shegantaka ga kirki, zaɓin ki ne. Wa hadainahu najdaini ko?
وهديناه النجدين.
Shi ɗan adam Allah ya bashi wannan dama, ko ya bi wancan hanyar ko ya bi wannan hanyar. Amma shi mala'ika ba ya da zaɓi, he has no choice. Inda Allah ya umurta kawai ya bi shi kawai nan yake bi. To wa'annan mala'iku na wuta wasu zafafan mala'iku ne, wasu masu hushin mala'iku ne. In ma kina ihu kamar kina ƙara wa mota mai ne, shi ne ƙarfinsu sai ƙaru. Yawwa, ba su saba ma Allah duk abin da ya umarce su, suna aikata abin da ya hore su. Tsakanin kafaɗan wannan mala'ika zuwa wannan tafiyan shekara guda, in ji Abdullahi bin Abbas. Suna bugu ne da, wato suna bugu ne da makama gwalmi. In suka yi bugu, wato wannan bugu na gwalmi ɗin sai ya haɗa mutane 1000 wanda suke can tsakiyar jahannama. Wato in suka yi bugu mutane 1000 'yan wuta duk sai sun ji zahin bugu, bugu ɗaya kawai. Wani ibn Abbasin annaha lamma nazalat alaiha 19. Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin da wannan aya ta sauka cewa akwai matsaran jahannama ko matsaran sakar su 19. Kala Abu Jahal li Quraysh. Abu Jahal sai ya ce wa Qurayshawa, sakilatkum ummuhatukum. Sai Abu Jahal ya ce uwayenku sun yi wabinku. Wata kalma ce wadda Laraba suke amfani da ita don su yasar da magana ko su jawo hankalin mai saurare ya saurare. Ya ce Asma'u ibn Abi Kabsha ya ce ina jin Muhammad ya khubirkun yana ba ku labari anna khazanatan nari 19, yana gaya muku wai matsara wuta su 19 ne. Ya ce wa antum muddaham, ai kun fi su yawa kenan. Mahaukaci. A ya ajizu kullu asharatin minkum an yabdu shubi rajulin minkum. Ku ba ku haɗu kowace goma a cikin ku su kama mala'ika ɗaya ba, tunda su 19 ne. Mahaukaci.
Ga wanda ya fi shi hauka. Faƙala Abul Ashad al-Jumahi, wani arnan ne yana takama da ƙarfi, wa kana shadidul batashi, yana da tsananin ƙarfi shi wannan Abul Ashad din. Ya ce ana uku fikum sab'ata ashar fa kafini antum ithnaini. Sai ya ce ni ku bar mun 17 a cikin su 19, ku ku nemi biyu kawai, ku yi ta fama da biyu. Har ne wayo gare ka baka da hankali.
Gaskiya.
Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya. Mu ci gaba.
Lokaci? Na? Saura nawa? Mu nawa ya rage yanzu? Sauran minti 10 za a yi abin? Sauran minti 10.
Kamar wajen kwana ne.
Eh, za a iya kwana ma in da abin.
Tunda da ɗan bayanin.
To.
Abin nan ko? Wa ma ja'alna.
Sai a tashi akan ta gobe?
Mu tashi.
To. Akwai wata ta rubuto wannan tambaya.
To mu ji tambaya ko kai tsaye ko kuma.
Na. Assalamu alaikum. Ta ce ina malam fatan alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam dan Allah tambaya ta ita ce, a mun bayani akan istikhara, mutum zai ta yi ne har sai bukatun shi sun biya, ko kuwa in ya yi sau ɗaya shi kenan ba zai ƙara yi ba? Na gode, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Shi istihara mutum ya ta yi ibada ai baka yankewa. Tunda sahabbai sun ce annabi yana koya mana istihara kamar yadda yake koya mana wata sura daga cikin Alkur'ani. Ashe kaga ibada ce wanda yake in dai buƙata bata biya ba sai kai ta tayi har Allah ya karɓa. Yawwa. Wannan ita ce addu'ar istihara, ko kila tana neman miji ko haihuwa ko makamantansu ko shiryar ɗa ko, amma asalin istihara kan abubuwa guda biyu ne. Wancan ya zo, wannan ya zo. Ƙila kuma kin ji duk kina son su. Ai yana yiwuwa ko?
Na'am.
To sai ki nemi zaɓin Allah wanda ya fi alkhairi, ki ji zuciyarki ya fi son shi. Shi ne kaɗai kawai. In kin yi, kin yi, kin yi, kin daɗe kina yi, kika ji kai Ibrahimu ne mai ɗan gemun nan dai. To shi kenan.
Tabbata malam.
Sai mu ce sai ki bar ma Yasir, ki bar shi da uwar gidan shi. Yawwa. Ƙila dama ta yi ta addu'a, ita kaɗai ne. Allah ya karɓi addu'anta, nashi addu'an ba a karɓa ba. Shi kenan sai ki natsu ki ce to ni fa yanzu wane nake so. Kai kuma da Allah ka yi haƙuri. Shi kenan kalas an gama. Na'am.
Sai maganar marayu. Marayu, marayu.
To akwai marayu da muka ce ya kamata a ce 500 500 ɗin nan mun ga an ciccika hannu yadda aka ciccika na dubu dubu. Ko garin ya yi zafi ne. Hajiya Amina, ni ma ban ba da nawa 500 ɗin ba. Bari in shafa in ji ko da ita. Wallahi akwai buƙatu ne, ni na ce buƙatun bana kamar ya fi na bara.
Gaskiya.
Wallahi tallahi. Kai. Allah ya kawo mana rangwame.
Amin.
Wallahi buƙatun bana ya fi, ni dai na ga ni dai ko ni ne ko duk mu masu ɗan imani akan ta zuwa mana ne. Allah. A bani 500.
Tam.
To Allah a yi ƙoƙari a sakuto.
Wata ta ba da 500 ma yaron ta addu'a, wata ta ba da ya ƙone ne.
To Allah ya ba shi lafiya.
Sarƙa kuma ga shi a ba marayu.
To Allah ya
Malam ya ce ki ba shi 500.
500 uku.
To ba ni ɗaya sai ki haɗa.
To, ina yi.
A yi ƙoƙari a ba da wannan 500 500. Muna sahun 500 500 ne goman ƙarshe. A daure a cije. Kuma kar ku manta fa ƙila muna cikin kwanakin Lailatul Qadr.
Na'am.
Kwanakin Lailatul Qadari ko naira 100 kika bayar a daren, to za fa a nunka miki lada ne kaman wata 1000. Kin ga idan kika ba da naira 100, to Lailatul Qadari fa khairun min alfi shahr. Za a nunka miki in kika ba da sadakar naira 100, za a nunka miki fa kaman shekara 84 da ko 83 da wani abu. Naira 100 sau 80, shekara 80. To ku yi ƙoƙari, muna cikin kwanakin ƙarshe ne, mu samu wannan ladan. Kar ki raina ko 100 kika bayar, balle mun ce 500. Jiya na fita tahajjud.
Na'am.
Domin in ba da 200 ne na kwana 10, ni da iyaye na haka na kai. To sai na ga mai karɓan kuɗin ni ban yi da shi ba. Wanda nake so in bashi ban ga ya zo ba.
Na'am.
Da safe na ce to in go dubun nan ku ɗauki buhun shinkafa ku kai na tuwon sallah.
Allahu akbar.
Yau ya zo na bashi. Yawwa, don ni ladan da ke so da ni da iyaye na su samu.
Allahu akbar.
Ki ƙoƙari inda hali ki ba naki, ki ma kanki, ki ma iyayenki. In aure ma ya daɗi, ki ma mijinki.
Allahu akbar.
Ko ki sa shi ya baki. Za ki kawo mu na mijinki ko?
Na'am.
Wata za ta ce wa. Amma uwar gidana suna ta ba da hadda na Yasir za ta bayar.
Insha Allah.
Ta ma riga ta ba shi. To Yasir sai ka ba mu da naka da nata. Tunda ta ba da naka ta ba da. A daure a bayar. Wallahi mutane na cikin wani hali ne, ina lura da haka wallahi.
Gaskiya. Ajiya ga wasu.
Mu dai alhamdulillah.
Masha Allah.
Wallahi mun gode. Allah shi kara ma annabi salati da falila.
Amin.
Wasila da fadila.
Amin. Amin.
Suna kwashe